إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ثم أما بعد، A yau muna magana akan abin da ya shahi bidi'o'i na jana'iza ko kurakurai da ake yi ga abin da ya shahi aiki da ake yi ma mutum bayan ya mutu. Musulunci addini ne wanda yake mai tsari. Komi mutum za yi, duk motsi nashi, akwai inda Allah ya ce, akwai inda manzon Allah ya ce. Ma'ana Allah da manzon shi suna da tacewa a cikin komi naka. To amma mahi yawan lokaci, ko dai rishin sani, ko kuma in an samu al'ada mai yiwuwa ta yi ƙarhi akan addini da makamantan shi, to sai ya sa ana mance na Allah da manzo. A kowane ɓangare naka na rayuwa kai yi ihimali, ma'ana kai yi watsi ko kai saku-saku da abin da Allah ya ce da manzo, za a iya cewa in har yana da sauƙi, to da dama mai yiwuwa ka iya gyara nan da gaba. Amma ga wanda ya riga shi tashi ta zo ya cika, to akwai buƙatar a mai da hankali a yi iyakar abin da Allah da manzon shi suka ce a nan, da fatan wannan zai sa wanda muka je rikiyan nan, ɗan uwanmu ko ‘yar uwanmu, ya samu kusanci ga Allah, da fatan wannan ya zamo dalili wanda zai sa ya shiga cikin wa'inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zai ceta. Abin da ya shahi al'amarin gawa gaba ɗayanta, tun daga lokacin da Allah ya karɓi ran mutum. Babban malami Muhammad Nasiruddin Al-Albani, shi a littafin shi ya fara mana nema daga jiya wajen rashin lahiya. Wane ne ya kamata ya zo ya tsaya ya kula da wanda yake bai da lahiya? Aka ce a samu mutumin da yake mai addini ne, mai kula da addini, ba kaɗai wanda yake da kusanci da shi ba, mutumin mai kula da addini. Don mi? Domin duk irin halin da mutum ya shiga na rashin lahiya, matuƙar dai yana da hankalin shi, to ba a sabke mishi sallah ba. To in ya zamanto wanda ma yake jiya shi karan kanshi yana wasa da sallah, to ya kuma zai kwaɗaitar, zai zaburar da wanda yake kwance yana rashin lahiya akan yayi sallah? A cikin irin wannan haɗarin da ke da kwai, sai ya zamanto gashi musulmi ne, amma a kwanakin shi na ƙarshe a duniya ya kasance baya sallah. Abin ya yi muni kenan. Shi yasa hatta da ziyarar mara lahiya in kun je, daga cikin abun da za a ƙara tunatar da wanda suke jiya, nasihar da ake musu shine, to lalle a kula da sallah ɗin, a sa shi shi ya kula da sallah, ba a sabke mishi ba matuƙar yana da hankali. Zai yi ta ne ga yadda ya tasawwaka. In zai iya a zamnashe shi ya yi sallah, ya yi. In wannan ɗin bai samu ba, in a zamnan sai ya jingina ga wani abu, ya yi. In ma bai yiwa ne ya zamna sai a kwance, sai a diba zai iya yin sallar ne a ɓarin shi na dama a kwance ɗin ya yi, ko a ɓarin shi na hagu a kwance ɗin ya yi. In bai iya, ya yi tareran. In ya shiga ma ya kai wani hali na matsaci, To sai a karantar da shi yadda zai yi sallah a cikin zuciyar shi. Kar ya zamanto kwanakin shi na ƙarshe a duniya ya kwashe shekaru yana ibada, amma yanzu kuma gashi baya sallah. To wane ne ya kamata ya kula da wannan? Shine wanda ya zo yana jiya ɗin. Kaga wannan kuskure na farko da muke samu shine a samu wanda za a sa shine kusa kusa ga mamaci, kuma shi karan kanshi bai yi riko da addini ba. Sai hadisi na Bukhari da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa laqinu mautakum la ilaha illallah. Ku laƙanta, ma'ana ku ce ma mamatanku, ku ce ma 'yan uwanku da halin mutuwa suka samu kansu cikin hali na mutuwa, ku ce musu su ce la ilaha illallah. A nan wasu malamai suna cewa sai dai ka yi ta gayi ne har ya ji ya ɗauka. A'a, tun da aka ce ku laƙana mi, ce mishi za ka yi wane ce. Abinda wai suke tsoro shine kamar ya maimaita harafi harafi abinda ka faɗa. Ma'ana ka ce ya kai Muhammad ce la ilaha illa, shi ma sai ce ce la ilaha illa. Da ƙarshe dai ba la ilaha illa ta zo ɗin ba, to an samu abin da ake so. Dan me? Dan a can manzo Allah ya ce man kana akhiru kalamuhu la ilaha illallah dakhala aljanna. Wanda ya zamanto magana shi ta ƙarshe ita ce la ilaha illallah ɗin nan zai shiga aljanna. Shi yasa to daga cikin kula da addini da ake so ga mai jiya, to kuma ya zamanto mutum ne wanda yana da hibra, ma'ana yana iya gane cewa yanayi na mutum ya canza, ta yadda iya gane shi zai cewa kawai yanzu dai jiran lokaci ne ake. Ba kawai wanda bai san me ke faruwa ba, shi ƙarshen ta ma har wanda yake jiyar ya ɗan awowi da suka wuce ma gaba ɗaya an zare ran shi, amma shi bai sani ba. A mutunan da ko da kallon mara lahiya yi zai iya gane cewa fa wani ya shiga hali na gangara. Ma'ana yanzu kawai ya cike 'yan mintunan da Allah ya rubuta mishi ne kawai ya rage, amma dai ya shiga wani hali. To wanda zai iya gane wannan shine kuma zai yi ƙoƙari ya laƙana mishi la ilaha illallah ne. Wannan shine abu na biyu wanda kuma haƙƙi ne fa da shi ɗan uwanka yake bin ka. Matsalar shine za gani cikin wasu abubuwa wanda ba su kai su kawo ba ana nuna yan uwantaka, amma a hali lahaza ta ƙarshe ta mutum da ake son ya cika da imani, wanda duk gwagwarmayar da muke yi shine mu cika da imani. Duk wahalar duniya in dai mutum ya samu tiken shi na aljanna ba ta ƙare ba. To shine babban abin da za ka iya mai shine a daidai wannan lokaci. To a samu wanda za su tsaye da wannan ɗin. Bayan mutum ya riga ya cika, sai mu ji a gurguje don manya-manyan bidiyo inda muke magana a kansu shine daga ciki jinkiri wajen ruhe mamaci, tare da wannan kuma da ɗaukar gawa daga wani wuri zuwa wani wuri. Wannan dukan su guda biyu baya daga cikin shari'ar musulunci. Shari'a waɗanda suka gabace mu ne. A zamanin Banu Isra'il, lokacin Musa alaihi salatu wasalam ma da za su barin garin Misra, sai ya tuna da wasiyar da Yusuf ya bari, sai da aka je aka nemi ina ne kabarin Yusuf yake. Kasancewar ƙasa ba ta cin jikin annabawa, haka aka ɗauko shi kamar yadda aka turbuɗe shi suka tai da shi. A lokacin su za a iya ɗaukar gawa daga wuri kaza zuwa wuri kaza. Wannan shari'a ce da ta wa'anda suka gabace mu, amma mu a shari'a mu sai dai in ya an samu kai cikin hali guda biyu. Ya zamanto mai yiwa gari ne wanda ba ku da hali, kamar iri yadda ake evacuation yanzu. A ce an je wata ƙasa ta ƙasashen yamma ko ma ina ne, sai ya zamanto a can kabari ana sayan wurin da tsada ne, tsadar da ku ba ku iya biyan wurin. Ko kuma ya zamanto bayan ma an turbuɗe akwai ƙasashen da za a cewa kuma duk lokaci ma sai ka biya sama kabari da makamancin shi. Gudu wannan ɗin, to sai a dibi abin da malamai suke kira a hafu darraini, menene yafi sauƙi daga cikin guda biyu. A zuba kuɗin a yanzu dan a dawo da gawar a gida shi yahi, ko kuma a zuba kuɗin da za a turbuɗe shi a can. In an ga cewa wanne ne yafi sauƙi sai a bi. A nan ana iya a ɗauki gawa daga wani wuri zuwa wani wuri. In ba haka nan ba, ba a yi. Na biyu sai ya zamantowa ba wai tsada ba ce a wurin. A'a, ƙa'ida ce misali ta wani wuri da kuka samu wanda su ba su yarda ma a yi turbuɗa gawa. Misali wasu yankuna na Indiya, kaga su a tsari addinin su, su gaba ɗaya babu inda za a cewa makwancin ne ne. Tunda su aikin su shine su ƙone gawa, A je akwai wani kogi inda ake barbaɗa wannan toka shi kenan don a sake aihuwar shi a cikin wacce aƙida na da suke kira reincarnation. Ba shi ba ɗin dai. Idan an sami irin hali iri wannan, to sai ku ɗauki gawa ku kuje da ita a wani wuri inda ya sauka gare ku sai a turbuɗe. In ba haka nan ba, inda mutum ya rasu a nan ake turbuɗe shi. Wannan shine shari'ar musulunci. Sannan jinkiri wajen turbuɗe gawa. Wani lokaci kana ganin saboda al'adu irin namu, har ma wani lokaci alfahari yakan shiga. A ce misali mutum yana da dangi Maraɗi, Zinder, Diffa, ina ne, wane ne, sai a ce sai an jira su wai sun zo sannan a yi jana'iza. A'a, ai ya riga ya cika, me ya rage kuma? Akwai wani abu da za su iya ƙare shi da shi a yanzu? Babu. Wanda yake ɗan ɗan shi ne na cikin shi, a duk inda yake ya tashi ya yi wani aiki na nafila ya ce Allah ya kai mu babana ko mata lada, ya isa. Ya riga ya cika, mi za su yi mishi? Saboda haka ba a jiran kowa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa isra'u bil janaza, ku yi gaugawa ga abun da ya shahi gawa. Yace idan ya kasance mutumin kirki ne, to alheri ne da kuke gabatar da shi zuwa gare shi. Kamar shi da kanshi yana gaya muku ba ku ji ne, ku yi sauri ku kai shi makwancin shi, domin daga nan ana nuna mishi makwancin nashi, yana ganin ni'imar da take ciki. Shi da kanshi ne ke fatan ku yi sauri ku kai shi. Don me za ku jinkirta mishi? Yana so ya je inda zai kwanta ya huta. Manzo Allah ya ce idan ya kasance sabanin wannan, ma'ana ba mutumin kirki ba ne, to wani sharri ne da kuke sarkewa daga kafaɗunku. A nan shi yana nan yana kukar kanku kar ku kai shi, amma kuma ku dan me za ku riƙe abin da ba naku ba? A taƙaice dai a cikin wannan hadisi manzo Allah ya ce lalle a yi gaugawa. Gaugawar ta ko ta ɓangare guda biyu. Gaugawa na ya riga ya cika, misali a ɗauka misali a yanzu mutum ya riga ya cika, inda halin za a ce bayan juma'a za a yi mishi jana'iza, kawai sai a mishi jana'iza. Haka gaugawa ma wajen ɗaukar gawa, idan ya zamanto wurin tsakanin inda ake ɗaukar gawar da makabartar wuri ne wanda yake mai shayawa, to sa ake kuyi gaugawa. Saɓanin mu yanda muka ɗauka al'adance, inda za a ɗauko gawa lokacin da gidan wanka yake can ɓangaren, za a ga ana tafiya ne sannu, ana ganin kamar wata girmamawa ce ga gawar. A'a, ba shi ba ne abun, ba hankali ba ne, shari'a ce. Shari'a a yanda aka ce maka ne za ka yi. Saboda haka wannan kuskure guda biyu ya haɗa da wancan guda uku su ne daga ciki ya kamata a kula da su. Sai mu je gaba ta gaba. In an je, wane ne yake da haƙƙi ya yi magawa wanka? Mu ƙyale abin da muka tarar na cewa ko wasu mutane wanda aka ɗauke su aiki, su aikin su ne magawa wanka. A babi na shari'a, duk wanda jini ya haɗa ka da shi, to akwai wani nau'i na haƙƙi na nauyi da aka ɗora mishi, kamar yadda akwai wani nau'i na fa'ida da zai samu daga gare ka inda jini ya haɗa ka da mutum. Saboda haka akwai mutanen da su ne aka ayyana su ake son su zo su yi tsaye game da yi ma ɗan uwansu wanka. Wani zai ce maka shi bai iya ba. Na farko dai kaga aibi ne a matsayinka na musulmi ka ce wai baka iya wankan gawa ba. Aibi ne, bai ma kamata ka faɗi ba. To a kaddara ma mai yiwuwa ka ce baka iya din ba, yanda dai ka san ana yin kowane irin wanka na ibada, janaba, haila ne, wane, duk wanka kala guda ne. Sai dai saɓanin wannan shine irin wanka da za a yi, irin wanka na janaba, na haila, na biki, na juma'a da ake yi, shi yana da siffa guda biyu. Akwai siffa da aka ce ta kamala, shine wanda a cikin shi akwai alwala. Akwai siffa wadda take ta ijza'i, shine misali in kana da irin wanga famfo ne da za a kunnawa ka shiga ƙarƙashi, sai ka shiga kawai ka wanke duka jikinka, ka kwarkware baki, ka shaƙa ruwa, wannan ya wadatar. Na janaba ne, na juma'a ne, ya wadatar shi, amma bai kai wancan lada ba. To in an je ga wankan gawa, wancan ne ake yi wanda a cikin shi ke da kai alwala, shikenan. To su wane ne ya kamata su shiga cikin al'amarin? Abin da ke ba da haushi wani lokaci ke bata maka rai idan ka je dai, musamman ma mu namu nan ga morgue mu da cimetière, sai ga kusan wanda aka yi ma rasuwa shi yana ganin kamar wani biki ne aka yi mishi, shi yana ganin duk aljihun shi ya wadatar kawai. Ya ba da a yi kaza, ya ba da a siyo kaza, shi ganin shi ya wadatar shi, kuma shi ne aka ma rasuwa, dan uwan shi ne ma. Wan shi ne, kanan shi ne, amma shi ya koma gehe, wasu ne ke yi.
Ba a buƙatar kuɗinka a lokacin, son ake ka sa hannunka ka yi. Wanda ya rasu ɗan uwanka ne, in namiji ne sai a dibi wane ne suke wa'anda ake kira ulul asba. Su ne wa'anda a shari'ar musulunci da shi mutumin da ya rasu wani ne ya kashe shi, su ne suke da dama su je wajen alkali su kai ƙara ko a kashe wanda ya kashe shi ko kuma a ba su diya. To su ne kuma ya kamata su kula da yi mishi wanka ɗin. In akwai buƙatar ya zamanto mutum biyu ne, mutum uku, mutum guda ma iya isa, ba matsala. Wannan su ne ko dai ma'aihin shi wanda ya rasu, ko ɗiyan shi wa'anda suka balaga, maza kenan, tunda namiji ne, yannan shi da ƙannan shi wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya, sai wanda suke yanne da ƙannan baban shi wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya, sai su ma ɗiyansu maza. Wannan su ne ake kira ulul asba. Su ne za a samu mutum biyu, mutum uku daga cikinsu wanda ya kamata su tsayu a kai yi ma wannan gawa wanka. Ba kowa ba ne za ku bari ya sa hannu ga gawarku. Ko ba komi daga ciki ana buƙatar sirri. Ɗan uwanku ne, mai yiwa wani abu ya bayyana gare shi, za ku so wani ya gani? Akwai wanda ya yi cancanta da ya ruha mishi asiri kamar ku? To ka ƙyale wannan umarnin dai shari'a shine wannan ɗin. Saɓani yadda mutane suke kawai sai su koma gehe. Su dai su je su yi, in wa'ancan sun ƙare shi ya ba su wani abu, shi yana ganin komi ana iya rigilan shi ne da kuɗi. Wannan musiba ce. A nan son ake ka sa hannunka, ba a buƙatar kuɗinka. Ka sa hannu ake so, ka nuna cewa eh, naka ne ya rasu ɗin. In an ƙare wanka, za a je zuwa ga likafani. Abin da shari'a ta kawo game da likafani shine lifafa ne, kamar yadda ya ce. Kawai dara biyu ne kawai ga kowa da kowa. Akwai magunguna da dama na wasu malaman fiqh wanda za a ce a yi ma mutum rawani, a mishi riga, a mishi kaza, duk a je su. Abin da ya tabbata shine lifafa ne kawai. Dara biyu ne iyaka su, a shinhiɗa su, a jawo wanga gehe, a sa ƙarƙashin shi, a zura wance ne, a yi ma wancan haka. Sai a ja su da tsawo ta yadda da ƙarshe za a iya ɗame wajen kan shi, za a iya ɗame wajen ƙawahun shi kenan. Iyakan likafani kenan a shari'a. Wannan ɗin likafani asali ana yi ne daga cikin dukiyar shi, shi da ya rasu. Sai in an samu cikin wa'annan dangin nashi wa'anda aka zano wani wanda ya ɗauki nauyin haka. Amma in ba haka ba, asali cikin dukiyar shi ake hiddawa a sai likafani. Daga nan sai a je zuwa ga abin da ya shahi kabari. A shari'a musulunci kabari kala guda biyu ne ake yi, ko dai wanda ake kira lahad ko shakku. Mu abun takaici dole ne sai a gaye shi, mu ko ɗaya ne ba a yi a nan makabartanmu. Ba a yin shakku ɗin, ba a yin lahad, wanda su ne aka karanta. Lahad ɗin shine aka yi man manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine mutunan da yake misali a ce tsawon shi duka 1 mètre 60 ne. In an je ramin za a gina shi ne 1 mètre 80 longueur ɗin shi. Daman zurhin galibi ana tsayawa ne bakin gwiwa. Allahumma sai inda ƙasa take da taushi sosai ko inda ke da kwai dabbobi na daji wanda ke iya bece gawa da sauransu. Wannan su ɗin sai a ce a zurfafa ramin kenan. Amma dai tsawon shi ya zamanto 1 mètre 80. A ciki ne ta ɓangaren gabas, ma'ana inda za a sa shi ya kwanta ta ɓangaren gabas. Nan ne za a sake yin wata gina ta daban, wadda kamar 1 mètre 70, wanda idan an ɗauko shi kawai ana zura shi ne, ta yadda in ka leƙa cikin ramin ba ka ganin shi. Shi ne lahadi. In an ɗauko ana zura shi ne sai ya zamanto kamar wata poche ce, kamar wani aljihu ne ake sa shi a ciki. Shi ne asalin lahadi. In ka leƙa har kai tsaye ba ka ganin shi, wannan shi ne lahadi. Yanzu ya rage gare ku, ko dai ku sa wani abu kamar birgi wanda za ku tare wannan ƴar kusurwar, sannan a zuba ƙasa. In kun ga dama kuma ku yi a zuba ƙasar kai tsaye. Duk wanda aka yi daidai ne. An tule ka duk wanda ya riga ya shiga ba tasowa za shi ba. Kamar yadda Abu Ayyub al-Ansari ya ce, kawai ku yi mini yadda aka yi manzo Allah, ku zuba ƙasa direct saman jikina. Menene shi kenan an wuce. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Ciki ne kawai, dama makoma kenan. Wannan shine lahadi. In shakku ne aka zaɓa, har yanzu dai tsawon ramin 1 mètre 80, tun da shi tsawon shi 1 mètre 60 ne. Yanzu a tsakiyar milieu ɗin ramin ne za a yi ginar da shi kuma 1 mètre 70.
Wanda za a sa shi tsaf a ciki. Ba saɓani yadda mu muke yi yanzu, ana gina ne ta arewa ga ramin, ta yadda ake zura ta wanga ɓangaren, ba haka ake ba. A an ɗauko shi tsaf ana sa shi ne gashi a tsakiyar ramin. Shi ma yanzu ya rage, in kun ga dama ku zuba ƙasa kai tsaye saman shi, in kun ga dama ku sa abubuwan da ake sa, ko na icce ne ko na tabarma ne, duk wanda aka yi a nan yayi, sai dai kawai siffar ƙasar da ya kamata a sa da kuma tasowarta shine ake magana a shari'a. In an je ga asali yadda kabari yake, sabanin shi ba shi ba ne aka karanta. Menene hukuncin shi wannan wani abu ne. Amma su wane ne suke da haƙƙin su ɗauki mutum su sa shi cikin kabari? Su wane ne suke da wannan haƙƙin? Su dai wa'yancan da aka ce su ya kamata su yi mishi sallah. To kuma su ne za su dawowa su ɗauke su sa shi cikin kabari. Amma mahi yawan lokaci sun koma gehe, in kai shi, subhanallah, za ka je ka iske kawai wani a cikin makabarta salula ce yake. A mu deja ga mun shigo, subhanallah. Ba ka iya haƙuri awa ɗaya ka yi kwansa karanta ga ɗan uwanka awa guda. Kamar kana mancewa inda ya tafi can kai ma za ka yau ko gobe ɗin. Awa guda ka bari ka haƙura da abubuwan duniya gaba ɗaya. A lokacin ko kuma an wasu ma sun koma gehe, musamman ma yanzu da ake samun wasu daga cikin malamai da sauran suna yin wa'azi a wurin, su suna can suna wata hirar duniya kamar dai ba a makabarta aka zo ba. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'd, a gurguje, kamar yadda muka ce wa'annan su ne ya kamata su ɗauke su sa cikin rami. Sabani yadda muke gani sai a bar wa'annan kawai ko wa'anda suke gina ana ganin su ne professional ɗin. To in haka ɗin kai yoshi ne za ka zama professional? Kai ya kamata ka sa hannunka ka kama ɗan uwanka ka sa shi cikin rami. Kai ya kamata ka sa hannunka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da yar shi Ruqayya ta rasu, mijinta Uthman, tunda ba ta da wani ɗan uwa namiji a kusa, mijinta Usman ne manzo Allah ya ce ya shiga ya kama ya sa ta cikin rami. Ba kowa ba ne ake bari yake taɓa gawa. Abu ne wanda yake yana da ƙa'ida a shari'ar musulunci, ko a kowane mataki, kowace étape an sa ga yanda ya kamata a yi, ga wanda zai yi, haka ake yi. Asali abin da aka so shine ya zamanto ƙasa saɓanin wadda aka hitar ta daban ita ce za a sa cikin rami. Wannan shine abin da aka yi da su. Wani an zo wajen mai da ƙasa kana ganin ana ta gardama, wasu su ce za a sa hannu, wasu su ce ba a sa hannu sai dai a sa helu. Duk wanda ka tambaya menene dalili, shi ma dai haka dai ya jiya iyaye da kakanni an ce ba a sa heli, ana sa heli. A'a, ku zuba ku sa ƙasa da hannu shine aka sa ku. Dalle a gane cewa ka hito daga makabarta. Da hannu za ku tura ƙasar, ƙyale helu. Da hannu za ku tura ta haku ku cike rami. Da ƙarshe an ƙare, ba tsayawa ne ake yi a wani ya ja fatiha ana amin a mishi, a'a. A daidai wannan lokaci manzo Allah yake cewa salu li akhikum tathabbut wastaghfiru lahu, ko istaghfiru li abikum wa salu lahu tathbit. Duka ya zo a haka. Ku roƙa mishi gafara, ku nemi, ku roƙi Allah ya bashi damar tabbata ya iya bada amsa. Saboda haka iyakaci addu'a kenan. Abin da ake so shine, ya Allah ka bashi damar ba da amsoshin tambayoyin da za a yi mishi, Allah ka gafarta mishi. Ka tsaya bakin nan ka yi ta maimaita, amma ba ɗan kaɗan ba. Shi yasa a cikin abin da aka rawaito, manzo Allah yakan yi tsaye akan gawa yana addu'a daidai lokacin da za a iya a yanke raƙumi har a heɗe shi har a raba naman shi. Amma mu jiran muke malawa ne ja, eh, amin, a sha, shikenan an wace. Sannan ba kewaye shi ake ba, a daidai lokacin kowa yana juyawa ne ya kalli alƙibla. Alƙibla ake kallo.
Ba kewaye ga ramin ne kuke yi ba wanga ya jawo, a'a, a daidai lokacin kowa yana juyawa ne ya kalli alƙibla ya ɗaga hannu shi kaɗai ya yi mishi addu'a, ba wani ya ja wasu suna cewa amin ba. Kurakuran suna da yawa, Allah ya gafarta mana. Mafi dai abin da muke ji hankali akan shine a mai da hankali. Wani lokaci in ka je a cimetière, in ka je tun wajen sallah kake gani yanda mutanen mu ke sakaci, ya shiga cikin cimetière kana gani sai ka ce da ɗai yanzu mutuwa ba wa'azi ba ce ga mutane. Mai yiwa yalla ta zane musu jiki ne, mai yiwa ba su yarda da me ke biyowa bayan mutuwa ba ne. Allahu alam. Allah ya gafarta mana. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم اصلح لنا ديننا الذي هو عصمة امرنا، واصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، واصلح لنا اخرتنا التي اليها معادنا، واجعل الحياة زيارة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم زدنا ولا تنقصنا، وكرمنا ولا تهنا، وصلنا ولا تقطعنا، وآثرنا ولا تؤثر علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، واهدنا ويسر الهدى لنا. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كلها ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. Allah ka gafarta mai uwanmu musulmi, Allah ya gafarta musu, Allah ka yalwata musu a cikin kaburburansu, ka haskaka musu. Idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani, zamanto abu na ƙarshe da zai ta bakin mu shine kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.